Hukumomi a Najeriya sun sanar da cewa akalla jihohi 13 sun kafa kwamitocin shari'a don sauraron ƙorafe-ƙorafe kan cin zalin jama'a da ake zargin 'yan sanda. Sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya gana da ministan harkokin wajen Sri Lanka, ya kuma ce jam'iyyar kwaminisancin China ta farauta ce da ke keta 'yaucin Sri Lanka. Lebanon da Isra'ila, ƙasashe biyu da ba sa shiri da juna, ba sa kuma hulɗar diflomasiyya, sun fara tattaunawa zagaye na biyu akan batun iyakokinsu a teku. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce sanatocin Amurka suna yin ƙarairayi bayan da suka fidda wani ƙuduri inda suka bayyana tilasta kwashe musulmai marasa rinjaye a ƙasar a matsayin kisan ƙare dangi. A Switzerland, Beatrice Fihn, babbar daraktar hukumar neman kawar da makaman nukiliya, ta ce nan ba da daɗewa ba za a cimma yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta haramta makaman nukiliya